أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. I seek the protection and guidance of Allah against the incitement of Satan the rejected. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. All praises, worship, total submission and obedience belongs to Allah, the Lord, the Sustainer, the Controller, and Designer of the universe. I bear witness that there is no any other deity that deserves to be served and worshipped other than the Almighty Allah. And I bear witness that the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the final and universal prophet sent by Allah for the salvation of mankind. May the peace and the blessings of Allah continue to shine upon our noble Prophet Muhammad, peace be upon him, his blessed families, companions, and other believers till the day of judgment. Brothers and sisters in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And our Christian brethren, I also greet you with Wassalamun ala man ittaba al-huda. May the peace of Allah continue to be on whosoever follow the guidance of the Almighty God. Today, inshallah, the 27th day of the blessed month of Ramadan, we are here to continue with the interpretations or the explications of the glorious Quran with respect to the position or the status and the mission of Jesus alayhi salam and his mother. If you could remember, in our last lectures, we discussed about the immaculate conception or the miraculous conception of Jesus alayhi salam, as well as the other mission of Jesus, the son of Mary, in his lifetime. And we were able to present so many facts from both the Bible and the Quran in a comparative style in order to prove, you know, that Jesus is not God, that Jesus is not the Son of God, that Jesus is only a servant and a prophet and a messenger sent by the Almighty God that created him. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwana musulmi, ina muna gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A abokan zaman mu kiristoci kuma na gaishe ku, wassalamun ala man ittaba al-huda. Insha Allahu yau za mu ci gaba da darasinmu yau 27 ga watan a Ramadana, watan da aka saukar da Alkur'ani mai girma. A maudu'in da muke magana a kansa shine matsayin Yesu Almasihu, waton Annabi Isa alaihi salam. A last lecture ɗinmu da muka yi, mun yi magana akan haihuwar Annabi Isa alaihi salam da mu'ujizarsa ta farko da kuma abubuwan da ya karantar. To yau insha Allah za mu yi magana akan ita kanta Maryam, mahaifiyar Yesu Almasihu. Domin idan kana son ka san matsayin mutum, to ka dubi inda ya fito da kuma tarihinsa inda ya fito. Saboda haka za mu duba ita tarihin Maryam ko haihuwar ita Maryam da wasu abubuwa da suka gudana a lokacinta, insha Allah, sannan mu ci gaba da bayani. So insha Allah, the topic of presentations today is the position, meaning the birth of Mary, the mother of Jesus. Knowing about the birth of Mary or the historical background of Mary, you know, Is also the focal point of knowing who Jesus, the Son of Mary, was. Is he God? Is he the Son of God? Or is he just a prophet and a messenger sent by the Almighty God? So we are going to look at it from the Quranic point of view, inshallah. Starting from the issue of Adam, alayhi salam, Surah Al-Ali Imran. We are starting from Surah Ali Imran from verse 33 downward. Allah sai za mu fara daga cikin Suratul Ali Imran aya ta 33 daga magana Adam da sauran annabawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna muna matsayinsu. Inna Allah astafa Adama, Allah has chosen Adam. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi Adam kuma ya ɗaukaka shi. Adam, the first human being that was created by the Almighty Allah without a father and without a mother, according to both the Bible and the Quran and other historical facts. Adam shine mutum na farko da Allah ya halitta ba uwa kuma ba uba. Kamar yadda muka karanta a cikin Bible, Genesis chapter 2 verse 7, Farawa Sura 2 aya 7, da kuma cikin Alkur'ani wurare da dama kamar Suratul Hijr Sura 15 aya 29 da kuma Suratul Mu'minun Sura 23 aya 12 da dai sauran ayoyin Alkur'ani da suka yi magana akan halitta Annabi Adam alaihi salam da kuma hadisai. So inna Allah astafa Adama, Allah has chosen Adam. Allah ya zaɓi Adam kuma ya ɗaukaka shi. Wa Nuhan, and Allah has also chosen Noah. Noah, one of the greatest messengers of Allah, Noah. We all know the story of Noah. It's mentioned in both the Bible and the Quran, and other historical facts. Wa ala Ibrahim, and Allah has chosen the families of Abraham. Who were the families of Abraham? Who were the original sons of Abraham? Ishmael and Isaac. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi iyalan Annabi Ibrahim alaihi salam. Daga cikinsu akwai Ismail. Ishmael was the first son of Abraham, whether you like it or not, according to what the Bible says, in the book of Genesis, chapter 16, verse 16, he was the first son of Abraham. Shine ɗan ɗa Annabi Ibrahim na farko, Ismaila, kakan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. And Isaac was the second son of Abraham. Ishaq shine ɗan ɗan Annabi Ibrahim na biyu. And the Bible says in First Chronicle chapter 1 verse 29, Bible ya ce a First Chronicle Sura 1 aya 29 that Ishmael and Isaac were the prominent sons of Abraham. Su ne manyan ‘ya'yan Annabi Ibrahim. And the Jews descended from Abraham through Isaac. Yahudawa sun samu asalinsu daga Annabi Ibrahim ta hanyar Ishaq, ta hanyar Yaƙub. Ɗan ɗan Ishaq kenan. Jacob, the son of Isaac, was the grandson of Abraham. Kuma Larabawa sun samu asalinsu ta hanyar Annabi Ibrahim alaihi salam through Ishmael, ta tsatson Annabi Ismail. Therefore, the Jews and the Arabs descended from Abraham through different mothers, Sarah and Hagar, respectively. Da Saratu da Hajara, matan Annabi Ibrahim alaihi salam. According to the Bible in Genesis chapter 16 verse 2 to 3, in the Bible, Hagar, Hajara, was the second wife of Abraham. Ita ce mata Annabi Ibrahim ta biyu after Sarah, bayan Saratu. So Allah has chosen the families of Abraham. The families of Abraham.
Ishmael and Isaac. Wa ala Imrana, and Allah has chosen the families of Imran. Kuma Allah ya zaɓi kuma ya ɗaukaka iyalan gidan Imrana, Imran, among of which were the prophets of Allah, like David, like Solomon, like Moses, like Aaron, and so many other prophets that descended from there, Jesus inclusive, Isa alayhi salam. And Maryam is part of the descendant of Imran, as we are going to see. Da ita kanta Maryam daga wannan tsatson ta hito. Jewish prophet, Yahudawan Bani Isra'ila, alal alamin, above the men of the nations of their various dispensations, akan al'ummar lokutansu. Allah ya zaɓe su, ya ɗaukaka darajarsu. Allah ya ɗaukaka darajar annabawa one above another. Tilka rusul faddalna ba'duhum ala ba'd. We have raised and exalted some of them above others. They are of different categories and ranks in accordance to their own missions. Zurriyatan ba'duha min ba'd. They were descended correlated with one another. Su ‘yan uwa ne daga sashen juna. They have a kind of what? Not only physical brotherhood, but also spiritual brotherhood. They were correlated with one another in terms of their mission and their genealogical background. Dukkan annabawan Allah, they came with the same principle of faith, Tawhid. Sun zo da sako iri ɗaya na tauhidi. That is to serve and worship the Almighty Allah alone, not to ascribe or associate any partnership to Him. Shine bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da an wa Allah shirka ba, ba tare da an yi associated ɗin Allah da kowa ba. All the prophets of Allah, a good believer must have to believe in them. To ya zama wajibi a yi imani da dukkan annabawan Allah gaba ɗaya. If you reject one prophet, you reject all other prophets. In ka ƙaryata annabi guda, ka ƙaryata dukkan annabawan Allah. So you have to believe in all of them. And this is one of the fundamental principles or articles of faith in Islam, to believe in all the prophets. That is the reason why the Muslims believe in all the prophets of God. Musulmai sun yi imani da dukkan annabawa. And Jesus did not condemn any one of them. Yesu Almasihu bai yi jifa da kowane ɗaya daga cikinsu ba. In Matthew chapter 5 verse 17, kamar yadda Bible ya faɗa a Matta Sura 5 aya 17, where he said, "Think not that I have come in order to destroy the law of Moses and the teachings of the prophet that came before me. I did not come to destroy them, but to fulfill them." Kada ku yi tunanin na zo in wofintar ko in lalata ko in gurɓata dokar Annabi Musa da kuma karantarwa annabawan da suka gabace ni. A'a, na zo ne in tabbatar da su ni kaina, in cika su kuma in bi su. Wa qaffayna ala atharihim bi Isa ibn Maryam. In their footstep, meaning the footstep of the prophet, we sent Jesus, the son of Mary. Shi kansa Annabi Isa alaihi salam yana bibiye da su annabawan, yana kuma tare da su in spirit and in truth. But unfortunately, the Christians accepted some prophets and rejected others. The Jews accepted some prophets and rejected others. But the Muslims believe in all the prophets that came from the Almighty Allah. As we are told in various ayahs, meaning verses of the glorious Quran, we believe in all the prophets, whether they come from the Jewish community or from the Arab community or from any other community. Duk mun yarda da annabawan Allah. Musulunci ɗaya ke da wannan certificate. Wallahu sami'un alim, and Allah is the hearer of supplication and he is the knower of all things. Allah shine mai ji ga duk abin da zuciya ke ƙudurtawa ko baki ke faɗi ko kuma rai ke kawowa. Allah hears all things, nothing is hidden from Allah. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur.
Ku bayyana maganganunku ko kuma ku ɓoye su. Haƙiƙa Allah masani ne ga dukkan abin da ke cikin zukata. You know? And kuma shi masani ne, and Allah knows everything. Nothing is hidden from Allah. Then Allah continues with the account of Mary. Sai Allah ya ci gaba da ba mu labarin Maryam. The birth of Mary in the Quran, how Mary was born. Unfortunately for the Christians, there is no single statement in the Bible on how Mary, the mother of Jesus, was born. Babu labarin haihuwar Yesu Almasihu a cikin Bible. Saboda haka Kiristoci ba su san yadda aka haihe ta ba. Ba su da wannan labari. It's not in the Bible. Gaba ɗaya. I challenge every single Christian. Ina ƙalubalantaka kowane irin Kirista ya kawo mana bayanin yadda aka haifi Maryam a cikin Bible. Wallahi babu shi. That story is not in the Bible. Gaba ɗaya. It's not in the King James Version. It's not in the Revised Standard Version. It's not in the Good News Bible. It's not in the Living Bible. It's not in the International Bible. It's not in the New American Bible. It's not in the Amplified Bible. It's not in the Catholic Christian Bible. It's not in the Jehovah's Witness Bible. It's not in the New English version of the Bible. It's not in the Catholic Douay version of the Bible. It's not in any of the versions of the Bible used by the Christians, these conventional Bibles. Therefore, the Christians are not aware of how Mary, the mother of Jesus, was born. Saboda haka Kiristoci ba su san yadda aka haihi Maryam ba, ba su da wannan tarihi. It's not in the Bible. The Bible didn't mention how Mary, the mother of Jesus, was born and the episode surrounding her birth. It can only be found in the last testament, that is the Holy Quran. A cikin Alkur'ani ne kawai zaka samu cikakken bayani on how Mary was born. إذ قالت امرأة عمران, remember, O Muhammad, ka tuna ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai da ji kai ka san Allah ne ke magana nan yana ba manzon Allah labari. A lokacin da mata Imrana, remember, O Muhammad, when the wife of Imran said, a lokacin da ta faɗa da bakinta, when she found that she was pregnant with a child, a lokacin da ta ga cewa ta samu juna biyu, because at that time, she did not had a single child. Ba ta da wata ɗiya ko ɗa. She was barren. Ita bakararriya ce, ba ta haihuwa. But one day, wata rana, she saw a flying bird, sai ta ga wata tsuntsuwa feeding its baby, tana ciyar da ɗanta. And she became hungry to have a child like that particular bird. Sai ta yi kwaɗayi ina ma a ce ita ma tana da ɗiya. And she prayed fervently to the Almighty Allah. Sai ta yi addu'a seriously ga Ubangiji Allah da ya bata ɗa. And God accepted her prayer. Allah ya karɓi addu'arta. Her husband, Imran, was the chief imam of the masjid in the Temple of Solomon. Shi ne babban limamin masallacin Baitul Maqdis. In his old age, a cikin tsufansa, he did not have a child, bai da ɗa shi ma. And God accepted the prayer of the wife of Imran called Hannatu. Sai Allah ya karɓi addu'arta, matar Imrana, sunanta Hanna, Hannatu, the daughter of Faquh, ɗiyar Faquh. And when her husband had a carnal knowledge of her, she conceived.
A lokacin da ta sadu da mijinta, sai ta ɗauki ciki. But unfortunately, the husband did not live to see or witness the delivery or the birth of that child or pregnancy. Amma Imrana, Allah ya yi mai cikawa, mijinta kafin ta haihu, tana da ciki, ita mata ta ya rasu. So when she found that she was pregnant with a child, a lokacin da ta ga cewa lalle tana da ciki, then she decided to fulfill her vow that she undertook, that if Allah bless her with a child, she will dedicate that child for the service of God in the temple. Alƙawalin da ta wa Allah cewa idan Allah ya yi blessing ɗinta ta samu ɗa, za ta kai ɗan nan a Temple of Solomon, masallacin Baitul Maqdis, ya riƙa bautar Allah yana ayyuka addini. And she said, sai ta ce, "Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara." Oh my Lord, I have vowed myself to dedicate that which is in my womb to be free from all worldly affairs and serve you in the temple. Ya Allah, na ɗauki alwashin sadaukar da wannan ɗa da ke ciki na gabarin duk wani aiki na duniya, ya koma bauta maka da kuma ayyukan addini. To be free from all kind of worldly affairs, only to serve and worship God in the temple. Ta miƙa shi ga Allah. Even before the child was born, kafin ma ta haihu, alƙawarin da ta ɗauka kenan. And she was expecting a baby boy. Kuma tana tunanin ɗa namiji ne za ta haifa. Fataqabbal minni, accept this service from me, O Allah. Ya Allah, ka karɓi wannan abin daga gare ni. That was her prayer. So all women can emulate her. You start praying for your child, unborn child, before even you know he is born. Ku yi addu'a ga 'ya'yanku tun suna cikin ku, ko maza ne ko mata ne dai, ku bar ma Allah sani. Innaka anta sami'ul alim. Indeed, you are the all hearer of supplications. Alim, and you are the all knower of what is hidden. Kai ne mai jin addu'a bayunka, kuma kai ne masani ga dukkan komi. Ga niyyata, you know my intention, O Allah. Ya Allah, ka san niyyata, in ji Hannatu. Falamma wada'atha, but to her own consternation, surprisingly, falamma wada'atha, when she gave birth to her, a lokacin da ta haihi ita wannan diyar, qala, she said, "Rabbi, my Lord, inni wada'atuha unsa. I have given birth to a baby girl, but I was expecting a baby boy. And I have vowed myself to dedicate that particular child to your temple. Kuma na riga na yi alwashin zan miƙa shi ya bauta maka da kuma ayyuka addini a masallacin Baitul Maqdis, amma kuma gashi namiji bai iya yin irin wannan aikin. Maza ba su yi, a mata he, a sorry, a gashi mata ba su irin wannan aikin, sai dai maza, according to the law, according to their law, ga dokarsu. Only men are allowed to work there. Women are not allowed, according to their tradition and custom, ga dokarsu a wannan lokacin. Kuma ga alkawarin da ta ɗauka, and this was her vow to dedicate that unborn child to the service of God in the temple. But she gave birth to a baby girl instead of a baby boy. Wallahu a'lamu bima wada'at, and Allah knows better what She gave birth to. Allah ya hita sanin abin da ta haifa. Allah knows his plan. Allah ya san plan ɗi ne game da wannan ɗiyar da kuma dalilin haihuwar mace ɗin maimakon ta haihi namiji. And the reason behind the birth of a baby girl instead of a baby boy. Walaysa zakar kal unsa. And she said the responsibility of a baby boy is quite different from that of a baby girl. Namiji ba kaman mace bane, ko kuma mace ba kaman namiji bane. They have a different responsibilities and physiological structures. But she accepted her fate and the blessings of God confer on her. Sai ta miƙa, ta yi submitting, ta miƙa kanta ga Ubangiji, ta yadda da ikon Allah. Don bata san plan ɗin Allah ba. Wa inni sammaituha Maryama, I have named her Mary. Maryam meaning the blessed, devoted servant of Allah, the blessed servant, handmaid of Allah. Mai albarka kenan. Maryam. That is why the Muslims always want to name their daughters as Maryam, Mary. Wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. And she said, Oh Allah, I have sought your protection for her against the touch of the devil, against the affliction of the devil, against the incitement and evil suggestion of the devil to her and her progeny. Allah, ina neman tsari gare ka. Allah, ina neman tsari gare ka da ka tsare ta da zuri'arta daga shafar shaiɗan ko daga sharrin shaiɗan ko daga aibin shaiɗan. And that was the reason why Mary was blessed and she was protected against the touch of the devil along with her son. The same thing Jesus alayhi salam, he was protected against the touch of the devil according to the Quran. But according to the Christians in their Bible, Jesus was tempted by the devil for 40 days. Kiristoci, Bible ɗinsu ya ce wai Yesu, Shaiɗan ya ɗauki Yesu Almasihu ya tahi ya jarabtai, ya walaƙanta shi cikin daji, ya ɗauke shi bisa kafaɗa tai sun ka tafi cikin daji, Shaiɗan ya yi ta wahalsai. Go and read the book of your Bible in the book of Matthew chapter 4 verses 1 to 10 and Luke chapter 4 verses 1 to 10. Matta Sura 4 aya 1 zuwa 10 da Luka Sura 4 aya 1 zuwa 10. Jesus was tempted by the devil for 40 days. Kwana 40 Shaiɗan na wahalsai. Kaga can sun walakanta shi, amma musulunci ya darajanta Jesus. Jesus is respected in the house of Islam. Satan never come where Jesus was. Bai ba zuwa inda Yesu yake, balle har ya ɗauka ya tafi daji da shi. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, and her Lord accepted her with a fair acceptance. Sai Allah ya karɓi diyar, ya yadda ta yi aiki a nan Temple of Solomon, masallacin Baitul Muqaddas. Karɓa kyakkyawa. Excellently, God accepted her and allowed her in contrary to the law of the Jews. God accepted her in spite of the fact that she was a woman to work in the temple. Allah ya karɓe ta kuma ya karɓi addu'ar ita uwarta Hannatu. Karɓa kyakkyawa, bi qabulin hasan. Wa ambataha nabatan hasana, and he made her to grow in a comely and beautiful way. Kuma Allah ya rene ta reno mai kyau, Allah ya rene ta tana girma under the protection and the guidance of Allah. And miraculously, the growing of Mary in a day is equivalent to the growing of other children Other than Mary in one year. Girman da ta kai na kwana guda shi a girman da wasu kan yi na shekara guda. That was so miraculous. Wannan mu'jiza ce which is not in the Bible but is in the Quran. Mu'jizar Maryam kenan. The miracle of Mary. And I have told you other miracles. Can da ni karanta suratul Maryam, na nuna muku wasu mu'izoji na Maryam can, na kututturen dabino da kuma ruwan marmaro da suke bullowa ƙasa. Wa kaffalaha Zakariya, and he entrusted her to the care of Zakariya. Sai Allah ya sa Zakariya shi an mai renonta, shi an mai kula da ita. He entrusted her through lot, kamar yadda za mu ji nan gaba. Zakariya, you know, became her guardian. Zachariah, the father of John the Baptist. Amma shi ma bai da ɗa. Zachariah himself had no son. But we are going to see what happened. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. Whenever Zachariah entered the temple, Zachariah went and placed her in the temple. He built a separate place for her in the temple where she used to stay. And he used to bring food and drinks to her from time to time, to visit her there, to see how she was. Zakariya na kai mata ziyara lokaci bayan lokaci a nan Temple of Solomon, masallacin Baitul Maqdis, inda ya dan gina mata inda za ta zauna. كلما دخل عليها زكريا المحراب, whenever Zachariah visited her in the chamber, duk lokacin da Zakariya ya kai mata ziyara a inda take, وجد عندها رزقا, he will find some kind of provision, food, sai ya isko abinci. The food of the dry season, he will find it in the rainy season. Abincin rani ya same shi ga damana. And the food of the rainy season, he find it in the dry season. Abincin rani kuma ya same ga damana. He was very flabbergasted and surprised. Sai yake mamaki, abincin ga dai ba ni na kawo shi ba, kuma wurin ga kulle yake. I'm not the one that brought this food, and this place is locked. Who is the person bringing this kind of food? Yana mamaki. The food of the dry season, he found it in the rainy season. The food of the rainy season, he found it in the dry season. Different kind of provision and food. Abinci daban-daban gashi nan. You know? قال يا مريم, and surprisingly he will say, يا مريم, O Mary, أنى لك هذا, where do you get this food? Ina ne kika samu wannan abincin? He will ask her surprisingly, who brought this food to you? قالت, Mary will respond, and at that time she was just about 11 to 12 years, 'yar ƙaramar yarinya. أنى لك هذا, where do you get this food? Ina ne kika samu wannan abinci? قالت هو من عند الله. And she will tell Zachariah that it is God that brings this food to me. It is from the Almighty Allah. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. For Allah provide provisions to whomsoever he wishes without measurement. Domin Allah shi ke azurta wanda ya ga dama ba tare da mi waton takaitawa ko kuma ƙidayawa ba. Abundantly Allah ke ba suwa. So in a nutshell, that was the miracle of Mary, and that was how Mary was born, and that was the miracles that happened in her time. And we are going to continue, insha Allah, to see what happened next. Za mu ga abin da ya faru kuma daga wannan wuri. Ku saurari lecture na gaba, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Thank you very much.